Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 44. Cikin ikon Allah ko yau kwanan ta biyu da fara amfani da maganin, sannan kuma tana jin sauƙin wasu abubuwan. Gashi daren jiya ne Adda Maryam ta kira ta a waya. Sosai kuma ta yi mata nasiha mai ratsa jiki, wanda kalamanta suka ƙara sawa ta ji gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. A gefen Salman da matarsa kuwa, zaman Zaliha a gidan siyasa hasken addinin Musulunci yana ratsa zukatansu. Suna ganin daraja da kima addinin Musulunci fiye da nasu addinin. Har an kai mutum da yanzu sun fara watsi da addininsu, don sai a Lahadi uku ba su je majami'arsu ba. Zuwa yanzu Zaliha kuwa tana tallata musu addinin da ya musu tayi su shiga, domin shine hanyar tsira. Kana tana kyautata musu sosai da kuɗin da ke hannunta, irin kyautatawa da Musulunci ya umarci musulmi ya yi wa Ahlul kitabi. Dan da kyautatawa za su ƙaunaci addinin, su san addini ne mai sauƙi da tausayawa. To zuwa yanzu dai Zaliha na zaton musulunta su Solomon da Elizabeth a kowane lokaci. Kwanci tashi babu wuya, inda yanzu cikin Amina ya kai wata 7, sosai kuma ya yi girma, don kuwa zuwa yanzu da kyar ma take iya taka kafafunta. Dan sun kumbura sosai sai ka ce mai haihuwa yau ko gobe. Wannan dalili ne yasa ta ɗauki hutu a wajen aikinsu. Ummi ce take bata kulawa sosai. Bangaren Adda Maryam mako yanzu cikin tana da wata 6 ita ma, sai dai girman cikin nata bai kai na Amina ba. Yau tun safe da ta tashi take jin wani irin matsanancin ciwon mara, haka take jin bayan ta ya riƙe kam, gashi kafarta ta sake kumburi da kyar take iya takawa. Haka ta lallaba ta nufi ɓangaren Ummi, tana zuwa ku ta iske su zaune a falo. Zama ta ita ma tana cije labbanta. Ganin haka yasa Ummi da kanta ta haɗa mata imtin shayi mai zafi ta bata ta ce ta sha. Tana sha kuwa ta riƙe bayanta da take jin sa kamar zai balle. Ummi da Raliya ne suka sunkuyo kanta. Abu kamar wasa fa sai ga naƙuda ta taso wa Amina gadan gadan. Nan Ummi ta kama ta inda ita da Raliya suka sanya ta a mota. Hankalin Saifuddin a tashe shiga motar, yana tsoron abin da zai samu ɗan shi tunda ya san cikin bai kai haihuwa ba. Ahmad ne driving ɗinsu zuwa medical center. Suna zuwa ko abokan aikin da suka karɓe ta hannu bibbiyu, nan aka wuce da ita labor room. Jugum jugum haka su Ummi suka yi suna masu jiran sakamako. Hankalin Ummi a tashe yake sosai, musamman da likitoci suka tabbatar masa da cewa haihuwa ce Amina za ta yi. Ma'ana ɗan bakwai ne zai zo. Da shigar da Amina labor room ko minti 40 ba a rufa ba, wata nurse ta fito inda take sanar musu da cewa Amina ta haifi ɗanta namiji, kuma daga ita har yaron dukkan suna cikin ƙoshin lafiya. Wannan magana ita ta sanya dariya ta wanzu akan fuskokin su Ummi. Saifuddin ku alhamdulillah tare da daga hannunsa sama yi wa Allah godiya. Nan Ummi ta shiga kiran ƴan uwa da abokan arziki tana sanar musu. Ana fito da Amina zuwa ɗakin hutu kuwa, nurse ɗin ta ce za su iya shiga. Suna shiga ɗakin wata nurse ta miƙo wa Ummi yaron. Hawaye ne suka cika idanun Ummi, a bayyane ta ce, "Alhamdulillah, masha Allah." Saboda tsananin kamar Saifuddin ɗin da ta hango a fuskar yaron. Gashi yaron kamar ba bakwai ba dan yana da girman sa. Tsaba fari kuwa sai da ya jajaja. Miƙa Saifuddin ta yi amshi yaron yana mai jin ƙaunarsa a cikin ransa. Rungume yaron ya a kirjinsa yana murmushi. Bayan ya yi wa yaron huɗuba da kiran sallah a cikin kunnensa. Nan dai sa'ad da Rahama da Raliya suka amshi yaron su ma suna yabawa da irin kyautar da Allah ya musu. Kasancewa Amina bata wani jigata ba, hakan yasa bayan an kintsa su aka bata sallama da ƙara bata shawarwarin yadda za ta kula da ɗanta, tunda ɗan bakwai ne. Sun sallame su ne saboda sanin ita ɗin a sashin doctors take. Nan ne suka tattaro suka dawo gida. Kusan kullum 'yan barka sai sun zo, Mami da Adda Maryam sun zo barka, da Aliyu da takwaran Baffa Alinsu a fan ɗinta kenan. Sosai ita ma ta yi murna da ganin ɗan hamman nata. Ranar washe gari suna ne dangin Amina suka zo. Aunties ɗinta da ma sisters ɗinta duk sun zo daga Abuja, wasu daga Jada. Ranar suna ku yaro ya ci sunan Muhammad Bashir, wato takwaran Baba Malam kenan, inda za ana kiran yaron da suna Adil. Wannan karamci da Saifuddin yau Baba Malam ya sa shi matuƙar jin daɗi. Ba ma iya shi ba, hatta ga 'ya'yansa sun ji matuƙar daɗi. Haka Baba Malam da Mami suka cika akwati da kayan yaro masu kyan gaske. Nan dai aka sha shagalin suna wanda ya samu halartar mutane da yawa. Duk da yawan dangin Sanadu kuma sun zo, ga kuma dangin Amina. Adda Maryam ma ta zo, duk da cikinta na sa ta laulayi. Gashi da yanzu har ya kai wata 6 amma har yanzu yana sa ta laulayi, amma hakan bai hana ta zuwa ba. Sosai Saifuddin ya bar naira ranar sunan dan an ci an sha sannan an rarraba kyauta ga duk wanda ya zo. A ranar ku ya danka Amina makullin sabuwar motar da ya siya mata, saboda tsabar daɗi Amina har ƙwalla sai da ta yi. Shi ko Saifuddin ya yi hakan ne saboda sauke haƙƙinta. Dan bai kyautuwa a ce ya siya wa Zaliha mota da kuɗinsa, amma ita Amina bai siya mata ba. Duk da cewa Zalihan ta riga zuwa kafin ita, sannan kuma mota Amina ta fita Zalihan kyau da kuma tsada. A can Numan kuwa abubuwa sun yi wa Zaliha sauƙi sosai, inda ta kama addu'a sosai. Ruwan addu'a kuwa kullum shi take sha. Alhamdulillah ta ji sauƙin abubuwa da yawa, dan yanzu begen gida ne gaba ɗaya cika zuciyarta. Yau tun da safe ta shirya ta tafi gidansa Aisha, dan ta samu Baffa a gidan dan bai fita gona ba. Bayan sun gaisa ya bata rubutun da ya mata ta sha. Nan ne yake tambayar ta ko daga fara maganin nata zuwa yanzu ko ta ji sauyi a jikinta. Sosai ko ta gaya masa irin sauyin da ta ji. Gyaran murya yayi tare da cewa, tunda kika fara shan rubutun nan nace miki duk mafarkin da kika yi ki gaya min, dan na taɓa yin makamancin sa. Gyara zama ya tare da fuskantar ta da kyau ya ce, mafarkin me kika yi? Gyara mayafinta ta yi tare da cewa, na yi mafarkin ɗa a cikin mafarkin, na ga wani ƙaton maciji baƙi ƙirin ya fito daga ƙarƙashin gadona na gidan Saifuddin, wanda a cikin mafarkin ne kuma na ga Baba Malam yana cikin ɗakin. Ni kuma ina ta waje bakin ƙofar shiga ɗakin ta gefe. Ina ji Baba Malam na ce min in dawo gida in dawo ɗaki na in zauna. Yanzu babu komai, babu wani abu da zai cutar da ni a ɗakin. Har yana ce min matsa daga bakin ƙofa kada macijin ya taɓa ni. Cikin sauri da fargaba Baffa ya ce, macijin ya taɓa ki? Kai ta jujjuya tare da cewa a'a, bai taɓa ni ba. A jiya zuciya ya sauke tare da gyara zama.
Ita ko Zaliha cikin sanyi ta ce, "Na dai ga macijin kuma na taɓa yin mafarki da shi. Daren da aka je aka jiran kayan a gidan Saifuddin ne mafarki wai ina kan gado, sai macijin ya shigo. Ina ganin shi ƙato ya lime ƙarƙashin gado na. To ran da aka yi ni gidan ma na sake yin mafarkin." Jinjina da kai Baffa bayan ya gama jin kalaman nata cikin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah, babu komai sai alkhairi, kuma insha Allah duk wani asirin da ke jikinki yanzu ya karye. Sannan da ke ga macijin nan ya shiga ƙasan gadonki, haka sihiri yayi ta ratsa ki. Kuma yanzu yanda ke ga macijin nan ya fita daga ƙasan gadonki, to sihirin ya bar jikinki da ɗakinki. Kuma zan baki maganin tsarin jiki ta yadda insha Allah Allah zai kare ki daga dukkan wani sharri. Zaki yi amfani da shi sau uku." Cikin wani irin begen gida da son komawa cikin ahalin da ta ce, "Baffa, ina son komawa yau in zan samu mota." Cikin jin daɗi da gamsuwa cewa ta samu waraka ya ce, "Ki haƙuri sai gobe. Tabbas kam tafiyar ta karatu, don haka ki yi haƙuri, yanzu zan baki maganin tsari. Ki wanka da shi sau uku, yanzu in kin koma sai kuma da yamma, sai kuma gobe da asuba ki ƙara yi." Dan dole da kimar dattijan ta haƙura, dan ji take tamkar ta yi tsuntsuwa ta fifike ta koma gida. Ji take tamkar ta rantsa idan ta buɗe su ta ganta a gaban Baba Malam. Yayi mata duk hukuncin da ya dace da ita, ta nemi yafiyar shi da sanya albarkar shi. Ai ko bata bar gidan ba sai da ya haɗa mata da magungunan tsari, wanda duk addu'o'i ne, nan yake ce mata insha Allah ta kusa komawa gida. Ta jima a gidan da su Aisha kafin ta koma gida. A ranar ne kuma Solomon da matarsa suka yi mata tambayar da ta bata mamaki. Suna tambayar ta in mutum zai musulunta me da me zai yi, kuɗi kamar nawa zai kashe. Wannan abu ya sa ta jin karsashi, ta zauna ta yi musu bayanin komai na sauƙin musulunci. Sai suke ce mata to suna son musulunta, to amma sai sun gaya wa sarkin majami'ar su. Ta ce su gaya mata, dan dole sai sun gaya mata. Sai suka ce ta bari nan da sati ɗaya za su gaya mata. Saifuddin ne a zaune akan wheelchair ɗinsa, yana riƙe da Adil ɗan wata 3 ya shiga na huɗu, wanda ya ƙara girma ya yi wayo ya yi kubul-kubul. Wasa yake wa yaron yana mai shafa lallausan gashin kansa, wanda ya yi shigi da nasa. Ƙurawa yaron idanu ya yi a ransa yana mai cewa, "Ba dan kaddara ta kawo Hajiya Amina rabu ba, da yanzu wannan yaron a jikinki zai fito, Zaliha. Amma ba damuwa, insha Allah ki ma naki na jikina. In Allah ya yarda ni da ke sai mun samar da abu ɗaya. Ina ji a jikina kin kusa dawowa gare ni. Kin gama naki zaki dawo ki taddanawa. Wai matom in kin dawo me zaki ce? Ina kika je? Me yasa ki tafiya?" Yi wa kansa tambayar tare da limshe idanunsa. Tabbas yayi kiwo Zaliha sosai, musamman cikin kwanakin nan tana yawan faɗo mishi a cikin rai. Ya rasa dalili, gashi yanzu sam ta daina hawa online. Kuma duk saboda yana mata magana da namban nan tasa ta sirri. Dama ta ce mishi za ta goge wasu gaba ɗaya, kuma ta goge din a cewar ta ita mata aure ce. Amina ce ta fito daga cikin ɗaki cikin shirinta na zuwa wajen aiki. Rankufuwa ta inda ta manna wa Saifuddin kiss akan labbansa, sannan ta daga yaron zuwa kafaɗanta. Cikin kulawa ta ce da Saifuddin din, "Sai mun dawo." Hannu ta daga masa sannan ta fice don ta yi latti. Shi ko Saifuddin laptop ɗinsa ya ɗauka, inda ya shiga cikin file ɗin da yake ajiye hotunan Zaliha. Buɗe wani hoton Zalihan yayi yana kallo. Sosai ta kyau cikin hoton, dimple ɗin ta ya zuba wa ido, dan tana sanye ne da doguwar riga da ta amshi jikinta. Ya jima yana kallon hoton kafin ya rufe laptop ɗin ya nufi ɗaki. Amina ko sai da ta biya ta wajen Ummi ta yi mata sallama kafin ta wuce wajen aikin. Federal Medical Center. Ba Mal ne da ya Amina haɗe da Mami da kuma ya Habu ke tsaye sun yi jugum-jugum. Matsanancin damuwa ne kwance bisa fuskokinsu sakamakon kawo Maryam haihuwa da suka yi, gashi kuma an ce dole sai an yi mata tiyata. Wasu nurses ne suka turo wani dogon gado da Maryam ɗin ke kwance a kai, an sanya mata kayan tiyata. Daidai sun zo wucewa ta wajen su Baba Malam ne Maryam ta sanya hannunta ta kamo na Baba Malam tare da cewa, "Baba Malam, ka zo mana kai min addu'a kafin a shiga da ni." Da sauri Baba Malam ya dube ta cikin tausayawa ya ce, "To Maryam, zan yi miki addu'a kin ji ko 'yata mai sunan 'yar uwata, insha Allah zaki haihu lafiya da yadda Allah." Ganin nurse ɗin za su shiga da ita ne yasa ta kalle su cikin sanyin murya ta ce, "Dan Allah in mun shiga ku kira mu babana da mijina su zo, akwai abin da nake son na ce musu kafin a yi aikin." Yanayin nutsuwarta ne yasa suka ce to. Suna shigar da ita dan falon da za a ratsa a shiga ainihin ɗakin tiyatan. Nan suka tsaye da gadon, kana ɗaya nurse ɗin ta fito da kira Baba Malam da ya Aminu. Suna shiga ta yunkura ta tashi zaune, cikin sanyi ta sa hannunta da yi sanyi kalau tamkar kankara ta riƙo hannun mahaifinta. Kai ta girgiza take kuma sai ga hawaye sun sulalo daga cikin idanunta. Cikin muryarta da ke fita da sanyi ta ce, "Baba Malam, ka yafe min, ni na ji a jikina cewa ba zan tashi ba baba. Dan Allah ka yafe min in akwai laifin da na yi maka." Da sauri Baba Malam ya riƙe hannunta tare da cewa, "Ni kan baki min komai ba Maryama, ko da ko kin yi min na yafe miki duniya da lahira. Bari ni baki min komai ba face biyayya. Ubangiji ya tsare miki rayuwar duniya da ta lahira." Hannu ta sa ta share hawayenta, murya na rawa ta ce, "Na gode babana." Da ƙarfi zuciyar Baba Malam ta buga jinyar da ta kira shi. Kama hannunta yi da kyau jin tana cewa, "Sannan kuma ina neman wata alfarma a wurinka babana." Zuciya tsinke ce, "Wace alfarma ce Maryama, gaya min?" Limshe da ta yi wasu zafafan hawaye suka kwaranyo mata, cikin sanyin murya ta ce, "Dan Allah ina so ka dawo da mama dan Allah, ka kuma yafe wa 'yar uwata Zaliha. Dan Allah baba ka yafe mana gaba ɗayan mu baba malam. Ka yafe wa Zaliha dan kada rayuwa ta yi mata muni. Ban ce kar ka yi fushi ka nuna mata illa abin da ta yi ba, amma kada ku yi dogon fushi da ita. Sannan in mama na ta zo ka ce mata na nemi yafiyarta ta gafarta min." Sai kuma ta fara kuka, murya na rawa ta ci gaba da cewa, "Baba malam, na san duk inda Zaliha take, duk inda take a faɗin duniyar nan, in dai tana raye, in ta ji rasuwa ta za ta zo. Dan Allah idan ta zo ka ce mata na ajiye mata sako a cikin durowar gadona. Kuma kada ta je ita kaɗai in za ta ɗauka, ta je ita da mijinta Saifuddin. Sannan kuma ka ce wa ya Ahmad da Zakariya kada su yi dogon fushi da Zaliha, su zame mata madadina." Ta ƙare magana tana da sheƙen kuka. Kai ba malam ya ji shiga lokaci ɗaya hawaye suka cika idanunsa.
Hannunta ya kama kam cikin matsanancin ƙaunar ‘yar tasa ya ce, "Insha Allah za ki tashi Maryam, za a yi miki aiki lafiya, ki daina faɗin irin waɗannan maganganun." Murmushi ta tare da kamo hannun ya Aminu da tana hawaye sun wanke masa fuska. Cikin matsanancin ƙaunar mijin nata ta ce, "Ina ji a jikina cewa zan baka yayana, zan tafi inda ba za ka sake gani na ba. Ka kula min da Aiman ɗin mu kaji, sannan ka yafe min duk wani abu da ne maka." Kuka ya Aminu ya fashe da shi tare da durƙushewa a wajen, don baya jin zai iya cewa komai. Mami ma kuka take, dan ita da ya Habu suka kama hannun Maryam ɗin. Murya a sanye mami ta ce, "Ki daina faɗin haka Maryam, za ki tashi da yadda Allah." Hannun mamu Maryam ta sake riƙewa sosai, cikin muryar kuka ta ce, "Ku yafe min mami, idan Zaliha ta dawo ku ce na ce mata ta bi mijinta sau da ƙafa, ta yi masa biyayya, dan ni kan ba zan samu damar faɗa mata hakan da baki na ba. Ya Habu, kai maka yafe min, sannan kada ku yi dogon fushi da Zaliha." Kuka ne ya ƙwace mami da ya Habu. Baba malam hawaye yake sosai. Gana haka yasa nurses ɗin suka tura keken suka yi ciki da Maryam ɗin. Tana kallon ya Aminu, shi ma yana kallon ta, haka aka shigar da ita ɗakin tiyata. Kuka sosai ya Aminu ya sa kamar ƙaramin yaro. Ba malam ne ya riƙe sai yana rarrashin sa. Amina ko da ta je asibitin aji Adil ta yi a wajen wata ƙawarta mai suna Umaima. Dan ta nufi tiyata room dan an sanar da ita cewa babban dakta ɗin suna neman ta a can. Ta kusan kaiwa tiyata room ne ta hango ba malam ya Aminu da kuma ya Habu. Sai mami suna tsaitsaye. Cikin sauri ta ƙaraso gare su, ganin fuskokinsu ɗauke da matsananciyar damuwa ya sa jikinta ya sanyi. A sanye ta gaida su tare da musu tambaya halin ko wani suka kawo bashi da lafiya, dan ta ga idanunsu gaba ɗaya sun yi jawurar. Hankalin mami a matuƙar tashi ta faɗa mata cewa Maryam ce suka kawo ta haihuwa, an kuma ce dole sai tiyata za a yi mata. Yanzu haka ma an shiga da ita ɗakin tiyata. Hankalin Amina ne ya tashi sosai, take cikin sauri ta nufi ɗakin tiyata. Su ba malam kwatsayuwa suka yi, gaba ɗaya jikinsa a sanye yake, babu wanda ya yi yunƙurin zama a cikinsu. Mami kuwa hawaye take sharewa, zuciyarta cike da tausayin Maryam. Can cikin tiyata room kuwa, allurar nan da ke gusar da hankali likitoci suka yi wa Adda Maryam. Doctors kusan guda huɗu ne suka dukufa a kanta. Cikin ƙwarewa kuwa suka soma yi mata aiki. Shiru ɗakin tiyatan yayi, baka jin motsin komai sai na kayayyakin aikin da likitocin ke amfani da su. Sosai aikin nasu ya ɗauko nisa. Gefe ko Amina ce da wata nurse ɗin wanda su ne ke taimakawa wajen miƙa wa doctors ɗin kayan aiki. A hankali kuwa idan take tsayar da wasu sanyayen hawaye. Sosai kuma hawaye suka daga kwaranyuwa daga cikin idanunta. Amina wadda gaba ɗaya hankalinta na ga Maryam ɗin ne. Ganin idanun Maryam ɗin na zubar da hawaye ya sa a matuƙar firgice ta matso kusa da ɗaya daga cikin doctors ɗin da ke yi mata aikin. Dan taɓa su ta yi, yana juyawa ko ta yi masa nuni da fuskar Maryam. Cikin yanayin tsoro haɗi da mamakin ikon Allah likitan yi wa ‘'yan uwansa nuni da Maryam ɗin, wanda idanun da suke ta zub da hawaye. Ko da su ma suka ga yadda Maryam ɗin take, sosai suka shiga shock, saboda sun san sun yi mata allurar gusar da hankali masu ƙarfi wanda bai yiwuwa mata farfaɗo ko da nan da awa 2 ne. Sai gashi ko mintuna 30 ba a cika ba, idanunta na zub da hawaye kamar dai kuka take yi. Mamakin hakan ne ya kama su ƙwarai, saboda ko da jinin mutum na da ƙarfi, idan aka yi masa wannan allura yana tasiri sosai a jikinsa. Ɗaya daga cikin doctors ɗin ne ya sake haɗa wata allura ya yi mata. Bayan ya mata allura da kamar mintuna 3 ne suka ga idanunta sun yi lif, sun daina motsawa da suke yi. Sai dai kuma har yanzu hawaye na fita daga cikin idanun nata, yana bi ta cikin kunnenta kana yana sauka a matashin kanta. Sosai abin ya ɗaure musu kai, don ko ba su taɓa samun irin haka a cikin aikinsu ba. Dan dai suka mai da hankalinsu wajen ciro yaron da ke cikin nata. Cikin ikon Allah kuwa suka fito da santalilan yaro, sai dai kuma ya riga da ya rasu tun jiya, shi yasa mahaifuwar ta gagara, ya zama sai an yi mata tiyata. Ɗayan nurse da suke aiki tare da Amina suka miƙa wa yaron, sannan suka duƙufa wajen ɗinke ta. Cikin mintuna kaɗan suka gama mata duk wani abu da ya dace, cikin iyawa da ƙwarewa da sanin makama aikinsu. Ɗaya daga cikin doctors ɗin ne ya yi wasu Amina alama cewa su fitar da ita zuwa ɗakin hutu. Haka kuwa aka yi, inda Amina da wannan nurse ɗin suka tura gadon da Adda Maryam ɗin ke kai. Gaba ɗaya jikin Amina ya yi sanyi, tausayin Maryam ɗin ne ya cika zuciyarta. Tana tausayin halin da Maryam ɗin za ta shiga idan ta tashi ta ji cewa yaron nata bai zo da rai ba. Ta san tabbas za ta shiga damuwa. Haka ne suka turo gadon inda suka fito daga theater room ɗin. Direct ɗakin da za su kai ta na haihuwa suka nufa, wanda ya zama kuma dole sai sun wuce ta gaban Baba Malam. Kasancewa su Baba Malam ɗin sun yi kusa da ɗakin tiyata. Dab da sun kusa ƙarasuwa wajen su Baba Malam ɗin ne, Maryam ta buɗe idanunta a hankali, lokaci guda kuwa hankalinta ya dawo jikinta. A hankali ta buɗe idanunta, cikin wata irin murya mai sanyi da kuma yanayin mayan jinya ta kira sunan Baba Malam. Al'amuran da ya sanya su Baba Malam ɗaga kansu kenan, don dukansu kansa a ƙasa yake, ba su ma lura da fitowarsu daga ɗakin tiyatan ba. Cikin hanzari su Baba Malam suka nufo su, da sauri ɗayan nurse ɗin ta dakatar da su, don ba a son kowa ya je kan wanda aka yi wa tiyata sai bayan mutum ya huta tukun. Amina kuwa cikin sauri haɗi da tashin hankali ta nufi ofis ɗin babban daktan su. Hankalinta a matuƙar tashe yake, domin farfaɗowa a Maryam ɗin a karo na biyu zai iya zama hatsari. Maryam kuwa a hankali ta samu ta ɗaga 'yan yatsunta cikin dasasshiyar murya ta ce, "Yaya Aminu, ka zo, ka zo, kada su hana ka zuwa yaya Aminu, mutuwa zan yi." Daidai lokacin kuma nurse ɗin ta shige da ita wani ɗaki. Cikin matsanancin sauri ya Aminu ya zo don bin bayan matarsa. Wata nurse ce ta tare sa don ba a shiga kai tsaye sai an baka izini. Cikin wani irin gigita ya Aminu ya daka mata tsawa, ransa a matuƙar ɓaci, hankali a tashe ce, "Matata ce fa, tana kira na kuma ku ce ba zan je ba?" Hannu ya sa ya ture nurse ɗin gefe don ya faɗa cikin ɗakin, su mamanin ku suka rufa masa baya. Yana shiga cikin sauri ya ƙarasa jikin gadon. Adda Maryam da hawaye yake zuba daga cikin idanunta, hannunsa ta kama. Daidai lokacin su Baba Malam suka iso. Ɗayan hannun ta sa ta kama hannun Baba Malam ɗin. Kam ta riƙe hannun Baba Malam, cikin wata irin murya mai ɗauke da tsananin sanyi ta ce, "Tun kwanaki nake ji a jikina cewa mutuwa zan yi, rayuwata ta zo ƙarshe. Dan Allah Baba Malam ka yafe min, sannan ka yafe wa Zaliha. Na san duk inda take tana cike da kewa da kuma nadama abin da ta aikata.
Na tabbata kuma idan ta dawo za ta yi maka biyayya fiye da wadda ni na yi ma. Dan Allah ba malam ka yafe wa mama, ka bar ta ta dawo ɗakinta ta zauna, dan na san ita ma ta yi nadama. Ni kam na san ba zan sake zama a cikin ku ba. Na san daga nan ba zan koma gida da numfashi ba. Lokaci na ya zo, zan tafi da baku ba dan na so ba. Zan yi nesa da ku, zan tafi inda ba za ku sake gani na ko ji na ba. Hannu ya Aminu ya kai rufe bakinta, tun wani irin kuka ya taso masa. Kansa ya shiga girgizawa, murya na rawa ya ce, "Ba za ki mutu ba Maryam, ba za ki mutu ki bani ba, insha Allah za ki samu lafiya. Rayuwata ba za ta taɓa yin inganci ba matuƙar babu ke a cikinta. Dan Allah ki daina faɗin cewa za ki tafi ki bar mu, muna tsananin buƙatar ki a gare mu." Hawaye ne suka tsananta zuba daga cikin idanunta. Wani irin murmushi mai ciwo ta yi tare da girgiza kanta cikin sanyi ta ce, "Dan Allah ya Aminu, idan na cika ku mai da ni gidan ba malam, ku yi min wanka a can. Sannan ku sa min sutura idan kun sallace ni. Ina so ku sa ni a cikin kabarina da hannunku." Shiru ta sakamakon shakuwar da ta taso mata. Kuka ya Aminu ya fashe da shi tare da soma girgiza kansa. Sake damƙe hannun ya Aminu da kuma ba malam dai. Cikin wani irin yanayi da muryarta wadda ba ta fita sosai ta ce, "Ku yafe wa Zaliha, kada ku yi mummuna kuma dogon fushi da ita. Mami, ke da ya Habu ku yafe mata. Ni kam zan tafi na baku, na san da cewa za ku yi min addu'a a duk lokacin da kuka tuna da ni. Sannan baba malam, zan tafi ina mai alfahari da kasancewa ka mahaifi a gare ni." Hawayen da suka cika idanun baba malam ne suka samu damar gangarowa, take wani irin kuka ya taso masa. Sake da miƙe hannun Maryam din ne, mami ko tun ta koma gefe tana kuka. Ya Habu ma kukan yake sosai. Idanun ta wanda suka yi farare fatta dago ta zuba ya Aminu da ke kuka. Ina ta faman girgiza mata kai. Murmushi ta yi masa, kana kuma ta mai da duban daga malam. Lokaci guda ta soma wani irin shaguwa. Ganin haka ya sa wa malam fashewa da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Sosai ya kama hannunta, yana ji yana gani ƙudurin Allah ya wakana. Ba shi da iko. Ko da a ce duk duniya ga ta Maryam ne da masoyanta, ba za su tseratar da ita ko da na saƙon ɗaya ba. Cikin murya kuka yake faɗin kalmar shahada. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka yake ta faɗa kalmar a rarrabe saboda matsanancin kukan da ya ci ƙarfinsa. Cikin muryarta da ke ɗauke da shakuwa ita ma ta soma bin bakinsa tana faɗa kalmar shahada. Duk abin da ya faɗa ita ma sai ta faɗa. Tare suka kai ƙarshen salatin shi da ita. Nan take ji jikinta yayi sanyi, komai nata ya saki, idanunta sun kafe suna kallon sama. Yayin da bakin cikin ƙwayar idanun nata ya bace bat, sai farin kawai kake gani. Ya Aminu ko tun dama ya daina gane komai, hakan ne ma ya sa bai lura da cewa ta daina motsi ba. Cikin wani irin yanayi ba malam ya ja da baya tare da fashewa da wani irin kuka mai tsuma zuciya, kuka irin wanda bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Wannan kukan nasa shine abin da ya sa mami da kuma ya Aminu da Habu suka kai duban sa gare sa. Ganin irin kukan da yake ya sa mami da ya Habu suka tabbatar da cewa Maryam din ta rasu. Kuka mami ta sa sosai, shi ma ya Habu haka. Ya Aminu ko hannunta ya riƙe cikin nasa ya dan murza, idanunsa sun cika tab da kwalla. Hakan yasa baya ganin da idanunta suka juye. Cikin muryar kuka ya ce, "Ba za ki mutu ba Maryam, insha Allah ba za ki mutu yanzu ba saboda muna da buƙatar ki a cikin rayuwarmu. Ki daina faɗin cewa za ki mutu, mutuwa ba za ta ɗauke ki a yanzu ba. Idan kika mutu kuma ya kike so ne da rayuwata? Ba zan iya zama babu ke ba, ki tashi kin ji?" Ya kare magana yana mai dan jijjiga ta. Jin hannunta da ke cikin nasa yayi nauyi ne ya sa shi matse hawayen da suka cika idanunsa suka hana shi ganin ta da kyau. Duban fuskar ta yi, dan yaga idanunta sun kafe. Take ji wani irin abu ya biki kansa. Daidai lokacin kuma daktan da Amina ta kira ya shigo cikin ɗakin. Ganin yadda su malam ke kuka ya sa shi ƙarasowa jikin gadon. Idanunta da ya gani aka kafa ne ya sa shi girgiza kansa. Dan ya ja wani ɗan mayafi da ke jikinta ya rufe fuskarta. Bayan ya sa hannu ya shafe idanunta. Girgiza kai ya Amina ya shiga cikin kiɗima ya ce, "Me haka? Me yasa za ka rufe mata fuska?" Cikin tsananin tausaya dakta ɗin ya ce, "I'm sorry to say, Allah ya mata rasuwa."
Tamkar saukar guduma haka ya Aminu ji maganar daktan a cikin kai da kunnuwansa. Lokaci guda ya ji gaba ɗaya lakar jikinsa ta tsinke. Ƙafafunsa ne suka gaza ɗaukar nauyinsa, take zube akan gwiwoyinsa. Kifa kansa da jikin gadon Maryam ɗin ya saki wani irin kuka mai tada hankali. Wani irin kuka ne mai matuƙar jijjiga zuciya, wanda hakan ne sa Amina da ke wajen shigowa cikin ɗakin. Kuka ya Aminu ke yi mai tsanani, irin wanda duk wanda ya ji sa dole sai ya tausaya masa. Lokaci ɗaya jikinsa ya soma rawa, numfashinsa ne wani irin fusga, take faɗa wajen sumamme. Cikin sauri ya Habu da dakta suka yiwo kansa, dan ba malam kan kuka yake sosai da sosai. Alhamdulillah, to in tsakar gida.
Da fatan za ku min afuwar rashin zuwa da labari a jiya. Wanda a jiya zan iya cewa baccin da nake tarawa ne ya tambaye ni, domin bacci ne ya ɗauke ni ba tare da na sani ba. Ina kuma cikin aiki, wanda sai farkawa ne na ga asuba ta yi. Ga dukkan alamu gajiya ce da kuma baccin da nake tarawa suka tambaye ni. Domin kun san shi bacci ba a cin bashinsa, in dai ka ci sai ka biya. To da fatan dai za ku min afuwa musamman ga waɗanda na hana bacci ne kuma na sha bacci na. Insha Allah zan biya ku a ranar Juma'a.
Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 45. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.